Allah ya ce wa annabi kai haƙuri, kuma haƙurin nan don Allah ake yin sa, wa ma sabruka illa billah. Kar kai bakin ciki a kansu, kar ka zama cikin kunci dangane da makarun da ake maka. Zan yi miki fassara in ce da ke ki yi haƙuri hajiya, kar ki bakin ciki da damuwa da mijinki, dan mazan wannan zamani to sai dai in ba aure su ba, dole sai ya kulla miki bacin rai, dole sai ya kulla miki bakin ciki. Duk wanda take ganin cewa wai za ta yi aure ba za a taɓa ɓata mata rai ba, to ta koma gida ta ci gaba da jira har Allah ya ƙero wasu mazaje ba na wannan zamani ba da za su aure ta ba su ɓata mata rai ba. Yanzu dai kuna soyayya, ba abin da ba zai gaya miki ba, baki san bakin namiji da yaudara ba. Ha, ina son ki, ina ƙaunar ki, kamar wai wani ya ce mata son ki nake, ina ƙaunar ki, kamar in sa ki a kwalba in ajiye ki a kwalba. Ma'ana duk inda zai je yana tare da ita. In ya sa ki a kwalba ya kashe ki ai. Magana ya gaya mata zai takure ta, zan matse ki in takure ki in zube ki a kwalba, ba yanda za ki. Ita ko tana murna, a shekara ƙaunata. Za a sa ki a kwalba kuma kina ganin kamar ana ƙaunar ki da yake ba ki da wayo da sauransu. Da haka dole sai an samu ɓacin rai a gida. Ki shirya daga shiga gidan miji, wallahi ki taka kafarki, bismillahi haƙuri, koda bismillahi haƙuri. Na gaya miki, in dai ba wasu mazajen Allah zai ƙero daga sama ya kawo ba, ajiya, wallahi in dai 'ya'yan wannan zamani ne, ko samari ko dattawa ko kwarijawa ko ma wayewa, wallahi sai kin yi haƙuri da shi. Kuma ke, wa ya taɓa gaya miki ana zaman gidan miji ba ɓacin rai ba haƙuri? Akwai wani gida a duniya da ba haƙuri ba? Wallahi babu shi. Naka in ma kina tsammanin za a yi auren ki ba za ki ga ɓacin rai ba, to kin yaudari kanki. Bari in ɗan baku misalai kaɗan a gurguje, saboda akwai sauran malamai za su yi taliki dangane da haƙurin da matan annabi suka yi. Jama'a, gidan annabi an yi kishi. Ina ce babban abin da yake buga kanku, babban abin da ba kya so ba kishi ba, to hatta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka buga kishi. Kuma annabi yana kallo yayi haƙuri. Kuma matan annabin sun san junansu, suna kishi da junansu, kuma suka yi haƙuri. Wa ya gaya miki dan kin aure mai mata ba za a yi kishi? Wallahi za a yi kishi. Wa ya gaya miki dan kin aure mara mata ba zai ƙara mata ba? Kina nan kina zaune, shekara ɗaya za su baki. Uwarsa za ta ce, "Baba, baba, yanzu kan ka shekara da aure ko?" Zai ce, "Eh." "To akwai yar gidan kawunka, yarinya ce mai kirki, ina son ta. In kuma baka aure ta ba sai na tsine maka albarka." Waye ta sa ya aure? Uwarsa. Wani ya ce, "Wallahi malam, ina zaman lafiya da iyalina, mahaifiyata ta jarabce ni wai sai na auri yar gidan ƙanwarta ko yar gidan yayanta." Kin san me ya faru? An ga kin zo gidan miji, kin samu kwanciyar hankali, ba faɗa, ba hayaniya. Kin zo gaida uwar miji, an ga kin ƙoshi, kin yi wani ja, kin yi wani ƙyalƙyali, ga lalle ya cika jikinki da ƙafa. Sai ki ji uwar miji tana, za ki gani. Sai a je a nemo masa wata ta taya ki cin wannan daɗin. Ta wata ta ce, "Wallahi ni ba ƙarin aure ne yake damuna ba. Yar kazan nan da yake siyo min ta bakin titi, bankararriyar nan haka, idan ya kawo sai dai a datsa ta gida biyu, a baka rabi, a ba wacce rabi. Ita ce shine damuwarta. In ya kawo mata, da ita ɗaya take sakata tawala, yanzu ko tun da su biyu ne dole a datsa gida biyu. In ya kawo sai ce ko a biyan da ko me kake yi za a raba ai, yanzu za a raba, yanzu nake so a raba. To cewa ne zan cinye aikin banza, ka ɗauka ka kai mata. Eh, sai an raba. Daga nan za ku fara faɗa. Saboda kin san me, wallahi bai yarda da ke ba. Gani yayi idan ya ɗauka ya baki, za ki cinye, ba za ki bata ba. Kuma waccan ƴan lele ce, dole sai an kai mata. Kika ci sa'a ma, kika ci sa'a ma da aka kawo aka ce ki raba, kika ci sa'a ma ba a bawa ƴar ƙaramar aka ce ta raba ba. Wata ta ce, "Malam, ka taimake ni, abinda mai gidana yake mun na wulaganci ya ishe ni." Me ya faru? Ta ce, "Malam, duk abin da ya ɗauko ya kawo mun sai ya biya ta ɗakin abokiyar zamana, ya raba gida biyu, ledar ta daban, leda na daban. Malam, wallahi sai ta buɗe leda ta ta daɗa ɗiba, Kuma sai ta taba, sai ta ce wai in ji na wance. Ko biredi ne sai ta gutsure shi. Ta ce malam, na gaya masa wulakancin nan ya ishe ni. Ya ce shi ba wai wani abu bane, ai a gabansa ake, ba magani aka saba ba. Ta ce to me yasa duk abin da zaka kawo mun sai ka kai wa matarka ta ɗauka ta ɗiba? Dan me yasa? Ni ba matar aure bane? Dan me yasa? Ni me yasa ake mun wulakanci? Dan me yasa? Sai ya ce mata haka gidana yake, haka na ga dama, in zaki zauna ki zauna, in ba za ki zauna ba ki haɗa kayan ki tafi. Shine ni kuma aka bugo mun waya fata waya za a yi. Na ce ki haƙuri. Daman ba na ce ku yi haƙuri ba? To wallahi tallahi ina gaya miki, da mai kishiya da mara kishiya, in dai zaman auren wannan zamani ne, wallahi sai kun yi haƙuri. Kuma na muku albishir, Allah ya faɗa cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lallai Allah yana ba da masu haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba. Bari in gaya miki misalin haƙuri a gidan Annabi a gurguje. Wata rana Nana Hafsa, kamar yadda masu riwaya suke kawo, malaman tafsiri, sai ta dawo, sai ta samu labari Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance da wata daga cikin bayinsa a gidanta. Sai ranta ya ɓaci. A'a, ashe su ma suna kishi. Ta ce ya Rasulullahi, kuma a gidana? Sai ta fashe da kuka. Ba abin da za ta iya faɗa sama da wannan, saboda wataƙila da umarnin Allah da yardar Allah da amincin da amintuwar Ubangiji Allah ne ya ce, ita bata sani ba. Sai ta yi haƙuri. Nana Aisha, mata Annabi sun yi mitin, suka kira Nana Fatima ‘yar Annabi, wanda Nana Fatima sun san manzon Allah yana ƙaunarta, ‘yarsa ce mace amma yana son ta. Nana Fatima malama, matsayinta a wajen manzon Allah ta kai ga idan ta zo gida ta yi sallama, Annabi tashi yake ya miƙe ya ce marhaban bibnati, sanda da zuwa ‘yata. Babanki ya taba miki haka? Me ya kawo ki? Yaushe za ki koma? Ni wayan zirga-zirgar nan ba na son ta. Me ya kawo ki? Ki maza ki koma. Abinda yau iyaye suke gaya wa 'ya'yansu kenan, wai yarka wai ta zo gaishe ka, wai yarka ta kawo maka yan kaji a langa, wai yarka ta zo ta duba ka, wai yarka ta zo za ta gaisa da uwarta, wai ka zo wai kai ai kai ai mai tsare gida ne, ai gidanka ai ana kula, me ya kawo ki? Yaushe za ki tafi? Wallahi ba daidai bane. Tunda Annabi idan yarsa ta zo gida cewa yake marhaban, sannu da zuwa. Me yasa iyaye suke kin ƴaƴansu don sun aurar da su? To maza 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 a samu a tafi, koma gida. Ka batta ta gaisa da 'ya'yanta da 'yan uwanta, ka batta ta gaisa da uwarta. Nana Fatima ta sha zuwa gida ta tara Annabi baya nan, ta jiransa. Wata ran ta zo kunya ya hana ta yi mai magana, ta tafi, ta dada dawowa. Wata ran ta zo ba ta same shi ba, ta dada dawowa. Ashe Nana Fatima tana zuwa gidan babanta. Ke kuma ya tsoro kike ji idan kin je gidan babanki sai ya kore ki. Iyaye na maza, ba ku da aya, ba ku da hadisi. ‘Ya'yanku sun zo su gaida ‘yan uwansu da danginsu. Wataƙila gidan auren nan ya mata zafi, wataƙila gidan mijin nan bala'i ake mata, wataƙila kishiyoyi sun sa ta a gaba, wataƙila, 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 wataƙila cefanansu ne ma ya ƙare, ba ci ba sha, yau kwanan ta 5. Ta ce bari ta zo ta ɗan gaishe ku, ta ɗan huta, ta yi sati ɗaya ta ɗan murmure, ta ga uwarta ta ji daɗi, ta ga ƙannenta ta yi wasa da su. Kai kuma tana zuwa ka kore ta. Iyaye da yawa sukan zo gidan iyayensu don samu kwanciyar hankali. Ga Nana Aisha, lokacin da aka yi mata sharri cewa ta yi zina, ta yi kaza, wal iyazu billah, da ta sha kuka, ta sha kuka, ta gaji, me ta ce wa Annabi? Ta ce kai min izini zan tafi gidan iyayena. Annabi ya ce bismillah, je ki. Ashe in mace gidan auren ta ya mata zafi, ina take tafiya? Gidan babanta. Da ke nake, kina jira ko? Ki kula kar ta zo ki kore ta, kar ta zo ki sallame ta, ku ba ta dama ta zauna ta kwana ɗaya, ta kwana biyu. In ta kwana uku sai a ce akwai wata matsala, zo mu gaisa.